Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana ɗan Nijar, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Da safe yau to a gurguje dai zan na zo ne na ɗaya magana bisa da wannan bayan Allah. Wato na ga wani abu yana nema ya faru cikin ɗararen duk da wannan duk rikicin da aka yi tsawon kwana 15 ko kwana goma sha wani abu za a ce ko 19 da ake ta yin na zage-zage da cin mutuncin juna, duk da wata azumi ne. To abin da nake so ku gane, wannan shawaran da kuke ba da, bale wasu mayya cikin mu da nake gani a TikTok wanda ina ganin su da girma da hankali, kuma suna wani magana wai suna ba matasan shawara wai in sun je a jefe su ko a yi miye miye. Ta nake duk iskancin da kun ga wannan 'yan TikTok suna yi tsakanin TikTok bakin TikTok ne. Wani da aka ga fili ma bai san ma ana wannan haukan ba ma. Kuma ya kamata wanda ma zai zage ka, ka rinka dube irin mutumin da ya zage ka. Mai hankali ne yake zagin ka kashi ciwo, ka gane? Su wannan mahaukatan da ke zagin mutane, in kuka diba su saka za ku ga mutane ne wanda bai kamata ba, ba dan dai yanzu ya zama dai irin dai mutane ayi ta haƙuri an kasa ha an gaji da haƙuri ba, ka gane? Da za ka iske mutane ne wanda bai kamata ma ka maida musu ba. Saboda to in ka dubi masu hankali wanda suka san meye rayuwa, suka san meye ya kamata, masu ilimin ma da kuke gani wanda suka zo karatun, masu hankali wanda ma su karatun ne suka yi mai na hankali, ba makarantar mahaukata ce suka yi ba, za ka iske masu hankali masu mutunci suna magana irin na hankali wanda ya kamata. To amma ka sani su 'yan Najeriya ɗin ma wanda suke da hankalin, ba wai su dole ba ne sai sun sa mutum ya gyaru. Iyakansu da mutum shawara ne, mutum fa da kai da shi mutum shawara ne. Yadda mu ma 'yan Nijar ɗin wanda bai da hankalin ɗin sai dai tsakaninka da shi shawara, shawarar ma wani in ka bashi ma wani zagin ka yake yi. To shi duk yanda rai ya ɓaci ya kamata hankali ya bar gushi a.
Ku faɗa, ku ƙara faɗa, ba ma son mu shiga Nijar a jefe mu ko a zage mu ko a yi mana rashin mutunci. Muna so mu shiga mai kasuwancin mu, ba ma ɗan fim ba, kowa yana so ya shiga ya kasuwancinsa ya fito lafiya. Ɗan Nijar ya shigo Najeriya ya kasuwancinsa ya koma lafiya. Kada ku yadda da wani abu da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Nijar wanda suke TikTok za su fito su faɗa muku cewa wai duk wanda ya zo ɗan Najeriya a yi rashin mutunci, a yi kaza. Kada ku biye, saboda ba shi da wani amfani. Ni daga ganin nan babu wata shekara da za a ce yau za a gabatar da wani abu, kaga sallah karama, sallah babba, trend end, babu wallahi lokacin da ɗan Nijar ba sa nema na. Sai dai ni da kaina in ce musu dan yi bayani da saboda zuwa Nijar ɗin da nake yi, ni da kaina na ji cewa yayi yawa. So duk yadda ka kai da iya gwaninta, ka iya yin abu kana burgewa, idan ana ganin ka a kowane lokaci, to definitely za ka samu raguwa a gurin mutane. So amma idan kana ɗan jan mutuncinka kuma kana ɗan jan girmanka, to sai ka ga a kowane lokaci ana buƙatar ka. So babu, ba Adamu ba ne ko Naziru zai je gabatar da wasa ballantana a jefe shi. No, wasu ne a cikin masana'antar mawaka ko kuma 'yan fim aka gayyata je su gabatar. So su ma ɗin ba ma fatan a jefe su, mun fi so su je su yi wasa lafiya su fito lafiya. Idan kuma kai ɗan Nijar ɗin, ko in ce ku wanda na ga kuna zage-zage, in kuna tunanin kawai saboda zuwa wasa da muke yi ne nake shiga cikin wannan al'amarin, a wallahi jinin Nijar na da ita a cikin jikina. Kakata wadda ta haifi mahaifiyata 'yar Nijar ce. So kada hakan ya zama da cewa wai dan Adamu za ku yi ta ziga saboda ya ce kaza. Ni ban san rigiman nan ba. In shekara 10 aka yi aka ana yin ta, wallahi ban sani ba. Sai da na ga wani abokina ya yi posting yana ba da amsa akan irin zagin da aka yi musu, sannan na bi shi na dan bincika ya na ga irin halin da ake ciki. Shi yasa ne magana, ba wai dan ina neman wani favour a gurin wani ba. In fact, 'yan Nijar da kuke kallo, ban tsammanin akwai in za a jera mutum uku a Najeriya 'yan wasa wanda 'yan Nijar suke so, dole ya ka saka na a ciki. Na gode wa Allah. Bahaushe ya ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Irin soyayya da 'yan Nijar suke mun, ba zan iya fitowa ni yanzu in ce wai zan ba da amsa da na rashin mutunci saboda wani mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 10 wai sun fito sun kalubalance mu ba. Kai da kuka fito kuna zagin, ku je ku duba ku ga mutum nawa ne suka ce Allah ya saka da alkhairi, shawara ta yi. A kawai mutum daga ya je ƙwallo ya rasa samun fans, ya dawo comedy, ya dawo waƙa, shikenan cin mutuncin mutane kawai shine aikinsa. Dan astaghfirullah.